Assalamu alaikum warahmatullah. Babban magana, Prime Minister Ali Lamine Zeine zai tafi Libya. A labari dai da muka samu, idan kuma labarun nan sun tabbata, Prime Minister Ali Lamine Zeine zai tafi Libya ranar Litinin 15 ga wannan wata na Juin 2026. To, kira ga matasan Libya, kira ga ambasadkin Libya, kira kuma ga Haut Conseil Libya. Kira ga matasan Libya, ku gaggauta ku tuntuɓi Haut Conseil ku su saurare ku. Kukan dai 'yan Libya yau babu wanda bai san shi ba. Matsalan takardu, matsalan cewa diyawan 'yan Nijar suna nan cikin gidan kaso, matsalan 'yan Nijar matasa wanda suna so su tafi Nijar amma hanyar ƙasan ta yi wuya, wani bin amma rihe ba a bari su ta. Sannan kuma ɗaukan jirgi, ko kun sani 'yan Libya, ba sai na faɗa muku ba matsalan da take faruwa tare da 'yan kamasho. Kuma majority, yawancin 'yan Libya ba su san ya ne za su yi su tafi da kansu su cire tiken zuwa gida. Matsala ta biyu ga 'yan Libya kin wanda suke aiki suna samun wani abun su, masu so su aika kuɗin su a gida, akwai matsalan canji, sai su rasa ya ma ne za a yi. Babban matsala shi kan shi ɗan Nijar a Libya kin, ƙuntata mishin da ake yi. Da yawa matasa ne sun hita daga Nijar ba su da cikakkun takardu, haka nan ne kuma wannan laifi ne. Amma in ɗan ƙasa ya isa wata ƙasa, ƙasa kuma wanda akwai ambassade, to ambassade ya kamata ta koya mishi ya ne yanzu zai samu ya zamna a cikin wannan ƙasan, ya ne zai yi takardun shi, a sauƙaƙa mishi yin takardu. Har mun ji labarin na cewa kwana biyun nan hukumar Libya ta ce mutane su yi fasfo kuma su san yadda suka yi iƙama, séjour kenan, takardun zama. A yanda na gane abun, hukumar Libya tana ɗan ɗaga ma 'yan Nijar ƙafa. To, a wannan ziyara ta Prime Minister a Libya, idan ta tabbata insha Allah, muke fatan Haut Conseil, ku ne jagororin 'yan ƙasa, muke fatan a da gaske ku kai kukan 'yan ƙasa ga Prime Minister, ba ku je ku yi son rai ba, ga ambassade. Ambassade ku a uwa, ku a tafiya. Abun da kuka yi ma 'yan Libi sati 2n da ya wuce nan da kuka rihe ambassade, wallahi babban cin zarafi ne. Muke fatan da wannan ziyara ta Prime Minister Ali Lamine Zeine za ku wanke wancan laifin da kuka yi satin da ya wuce nan, ku kai a gaskiyance kukan 'yan ƙasa. Yana da kyau mu gane ma'aikatan hukuma dan 'yan ƙasa ne suke wannan wurin. Ku san hanyoyin da kuka bi. Muna fatan mu ga cewa ma'aikatan hukuma sun daina considering 'yan ƙasa kamar wani obstacle, kamar wata matsala ne a gare su. Kai ma'aikacin ƙasa, service ce kake yi ma ɗan ƙasa normalement. Haka ne, wasu 'yan ƙasa in sun zo zaka gani kamar suna mu'amala, amma ka rasa ma ya zaka yi da su. Wasunsu cikin rashin sani ne, wasunsu cikin halin da suke ne, cikin ƙumtatawan da suke, suke réagir da irin wasu abubuwan da zaku ga kamar masu muku cin mutunci. Amma wanda ya riƙe makami da haƙuri aka san shi, da hikima aka san shi. Muke fatan wannan ziyara ta Premier Minister Ali Lamine Zeine ta kawo résultat mai kyau ga 'yan Libya. Ba mu ce Premier Minister ya je Libya ya yi wai ƙaramar murya ba, mu fatan shugabanninmu su yi ƙaramar murya a ko'ina, ko ma menene sababi. Abin da muke fata a ilmance da hikima, Prime Minister da fatan zai tattauna da hukumar Libya a gani yadda za a yi a gyara halin 'yan Nijar da suke Libya. In komawan za su yi, a diba musu hanyoyi su riƙa komawa. Ba mu ce hukuma ta kawo musu jirage ba, muka ce a sauƙaƙa musu hanya, a samu yanda aka yi aka sama musu hanyar da za su riƙa zuwa suna sayan tikekin su na jirgi, ko daga kuɗin su ne su riƙa tafiyan su gida, amma da ya zamanto tafiya ce suke ba tare da sun bi desert kin nan cikin hanyar mutuwa ba. Wanda suke so su zamna, in akwai hanyar su zamna su yi takardun zama, da fatan za a tattauna tare da hukumar Libi da a samu mahita ga 'yan ƙasarmu Nijar. Kira ga ambassade, kira ga Haut Conseil, kira ga su kansu matasan Libi, ku haɗa kanku insha Allah. Da fatan kuma wannan ziyara ta Prime Minister za ta kawo ƙarshen duka abubuwan da suke faruwa na cin zarafin ɗan Nijar a ƙasar Libya. Allah ya kawo Premier Minister cikin lafiya da shi da tawagar shi ga ƙasar Libya insha Allah. Kuma Allah ya sa su 'yan Libyan su saurara da insha Allah 'yan ƙasanmu ƙuncin da suke su fita daga cikin shi. Allah ya ƙara kare matasanmu, Allah ya ƙara haɗa kanku, Allah ya kama mana insha Allah gaba ɗaya. Allah ya samu dace.